Wannan mutumin da kuke kallo baya jin zafi. Kwarai kuwa, don za ka iya karya hannunsa, caka masa allura ko sa hannunsa a saman wuta, kuma ba zai ji zafin komai ba. Yana ɗaya daga cikin mutane 300 a duk faɗin duniya masu irin wannan yanayin. Wani dalili ne yasa idan ya karye ko ya ji ciwo baya jin zafi? Me yake yi idan ya samu rauni? Ku biyo mu a cikin bidiyon ku ga zahirin abin da yake faruwa. A Washington, Amurka, mun haɗu da Stephen Pitt. Ni ne Stephen Pitt, an haife ni tare da CIP. An haifi Stephen da wani yanayi mai wuyar gaske da ake kira da haihuwar rashin jin zafi ko CIP. Ba kasafai ake haihuwar jarirai miliyan 1 ko 25 da wannan yanayi ba. Lokacin da Steven yana yaro, iyayensa sun lura da wani abu mai mamaki game da shi. A lokacin da ya fara haƙora, sai ya dinga cizon harshensa, sai dai ba kamar sauran yara ba, idan yana cizon baya bari ko da haƙoran sun fara jini. Dalilin da yasa suka kai shi asibiti kenan, inda likitoci suka mai gwajin allura har ma aka kawo wuta kusa da kafarsa, amma bai nuna jin zafi ba. Kuma kowane lokaci fatar Steven idan ta samu fashewa ko wani rauni bai nuna alamun zafi, sai dai murmushi domin baya jin ciwo. Halin da nake ciki, likitoci sun yi hasashen ba zan wuce shekara 7 ko 11 ba. Wannan ne yasa yayin girmansa ya zama mai shiga haɗarurruka, tsalle daga manyan gurare, guje-guje da push change da guje-guje a kan babur ɗinsa, domin ya san babu abin da zai same shi. Rana haihuwa ta 25 ga wata, rana ce mai kyau. Wata rana na bibbige kafata a kicin, sai na je na kwanta. Da misalin ƙarfe 3 na dare, na tashi sai na ga kafata tana kumbura, shine yasa na gane karyewa na yi. Steven ya karya sama da ƙasusuwa 80 a cikin shekaru 40 da ya yi, kuma a cikin shekarun shi kansa ya gane abin mamaki ne. Abin shine, zafi shine ƙararrawar jikin mutum. A lokacin da ka karya ƙashi, nan da nan za ta sanar da kai, don ka bar ko me kake ka je kula da wurin da ya karye. Amma jikin Steven jiki ne ba tare da ƙararrawa ba. Ba iya zafi ba, bana jin wari saboda CIP. Misali, akwai wasu abokaina da muka taɓa shiga motata, sai suka ce mun suna jin warin gas, sannan ni kuma bana ji kwata-kwata. Wannan ne yasa yaran da suke da wannan yanayi a duniya ba sa tsawon rayuwa, saboda ba su san zafi ba, ba su san su daina fitina ba, wanda hakan kan sa su a cikin haɗari. Steven yana so mutane su sani samun CIP ba dole shine ƙarshen rayuwa ba, kuma yana amfani da kafafen midiya don yin sanarwa. Mutane na da buƙatar sanin cewa samun CIP ba shine ƙarshen rayuwa ba. A gaskiya har yanzu kuna iya yin rayuwa mai tsayi. Ina amfani da kafafen sada zumunta domin nemo masu irin wannan yanayin a duk faɗin duniya, kuma don su sani cewa kamar ni kaina ban yarda da yanayin don ayyana wane ne ni ba. Daga labarin Steven ya sake bamu wani muhimmantuwar jin zafi a tattare da mu. Duk da jin zafi ba yanayi mai daɗi ba ne, amma shi ma ɗaya daga abin da ke taimakawa wajen rayuwarmu ne. Don haka, maimakon ƙin zafi, kamata ya yi mu gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya azurta mu da jin shi. Mun gode Allah da ka ba mu zafi. Ƙarshen tattaunawa da Steven kenan. Me zai hana ku danna mana alamar subscribe inda za ku ringa samun irin waɗannan labarai? Mun gode. Ana tare ka yi shi zuwa mutanenka.